Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranar Laraba 11 ga watan Janairun 2026, aka samu wani rahoto da ke cewa wasu 'yan bindiga sanye da kayan sojoji sun sace mata a wajen da ake biki. Bayanai da hukumomi suka fitar sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a wani yankin ƙauyen Daɓawa da ke ƙaramar hukumar Shanono ta jihar Kano. Sai dai dakarun Najeriya sun bi diddigin 'yan bindigar da suka sace mutanen kuma sun yi nasarar ceto wasu daga cikinsu da aka sace a yankin. Wani rahoton sun nuna cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai kuma sun sake kutsawa wani waje da ake shagalin bikin sun sace mutane. Dakarun runduna ta uku ta sojin Najeriya ta ce ta ceto mata takwas daga cikin mutane 10 da aka sace, da 'yan bindiga suka sace. A nan kuma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya gana da gwamnan jihar Kwara domin samun bayanai kan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai. Mai girma Tinubu ya yi Allah wadai da harin tare da shan alwashin zaƙulo waɗanda suka kai shi don su fuskanci hukunci. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ƙwarara da ta Kwara, jihar Kwara, da duk masu ƙoƙarin raba 'yan Najeriya da ma ta'addancin da yake faruwa a faɗin jiha, a faɗin ƙasar. Ya ce da taimakon gwamnatin sojojin Amurka da za su shigo ƙasa nan ba da jimawa ba, sama da sojoji sama da 200 da gwamnatin Amurka za ta tura wa Najeriya za su ɗau mummunan mataki kan 'yan ta'adda da kuma daƙile duk wani yunƙuri da za su sake na ta'addanci a nan gaba. Haka shugaba Donald Trump ya jaddada hakan wa shugaba Tinubu cikin ganawar da suka yi da cewa za su kafa sansani ne a jihar Borno da kuma da Sokoton Najeriya, inda sojojin za su dinga bayar da bayanai da kuma horas da sojojin Najeriya. A nan kuma sai maganar Kwankwaso da Trump. A lokacin da shugaban Amurka Donald Trump yake zafafa harshe game da Najeriya a kan tsaro da zargin kisan Kiristoci, Sanata Kwankwaso ya fito ya ce ya lura da ƙara tsananta furuci da shugaba Donald Trump ke yi kan Najeriya, lamarin da ya biyo bayan ayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai matuƙar damuwa da ta musamman kan tsaro. Yana da muhimmanci a jaddada cewa ƙasarmu Najeriya ƙasa ce mai cikakken 'yanci, mai cikakken iko, kuma al'ummarta na fuskantar barazana iri-iri daga masu aikata laifuka sassa daban-daban. Rashin tsaro da muke fuskanta ba wani addini tilo ko kuma wani ɓangare guda ba ne ba. Kwankwason ya ƙara da cewa ya dace Amurka ta tallafa wa hukumomin Najeriya da ingantacciyar fasaha ta zamani domin tunkarar waɗannan matsaloli maimakon ɗaukar matakan da ta iya ƙara raba kan al'ummarmu. A wani labarin kuma, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na Najeriya na ƙasa, Bala Ibrahim, ya soki Amurka kan barazanar da ta fara yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso kan kashe Kiristoci da kuma nuna wariya ga Kiristoci a Najeriya da ma yunƙurin raba ƙasar da shi da shugaban Fulani Fulbe wa Miyetti Allah kenan, Miyetti Allah. Kada ku manta daga ƙarshe don Allah ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin kawo muku labarai ingantattu.